Assalamu alaikum warahmatullahi. Ok, barkanmu da kasancewa a bidiyo na biyu wanda muke ba da bayani akan yadda za ka yi analysis kafin ka shiga token. So wanda suka kalli bidiyon mu na baya, mun yi bayani akan wannan chart ɗin da muka zana, dalilan da suka sa bai dawo ba da kuma dalilan da suka sa dole za a iya kusan dawo kansa ko kuma dai a dawo kan nasa ma ko ƙasa da shi ma. To idan baka kalla ba, ka je ka duba wannan bidiyon da muka yi a baya. So za ka je ka kalli yadda ake aiki da shi. So idan muka koma mu ci gaba da bayanin mu, shine mun yi bayani akan holders ɗin nan. So mun yi bayani akan holders, to bari ya buɗe mana. Yanzu mun shiga bubble map ne na kan token ɗin. So wasu ba su sanya ake shiga kan bubble map ɗin ba. Idan muka zo muka shiga kan transaction a DEX Screener namu, sai ka jawo haka. Ga layuka nan daga can sama, sai ka ja su ɓangaren hagun ɗinka. Daga ƙarshe za ka ga wajen maps a nan wajen. So wannan shine bubble maps da yake kan DEX Screener kenan. So muna bayani akan cluster na waɗannan token ɗin, ko in ce na waɗannan wallet ɗin da suke ɗamfare da juna. Idan har ya zama na cewa cluster ɗin team ne, to wannan ba wani abu bane. Ko kuma marketing ne ko wani abu makamancin haka, to duk wannan ba wani abu bane, ba za a iya yin dumping ba. Amma idan ya zama na cewa ba team bane, ba marketing bane misali, so ta iya yiwuwa idan ya zama na dev ɗin shine ya raba waɗannan wallet ɗin misali. So don haka inda matsalar take shine idan ya zama na cewa dev ɗin shine ya rarraba wannan token ɗin zuwa cikin waɗannan wallet wallet ɗin da muke gani a nan. To za mu ci gaba da bidiyon mu a gaba, amma yanzu abin da ya kamata mu yi shine za mu je mu duba mu gani shin menene dalilin da ya sa, bari mu koma. Menene dalilin da ya sa wannan position ɗin namu bai zo ya yi taking ba, amma kasuwar take yunƙurin tafiya ta je ta ƙara taɓa wannan ATH ɗin? To bara mu je mu ga yanda bayanin zai nuna. Kun ga kasuwar tana tsaye a waje ɗaya ko? To bara mu koma, za mu yi amfani da GMGN ne kamar haka. Ok, to a nan za mu yi pasting a wajen searching daga sama. Za mu yi pasting wannan contract address ɗin na wannan token ɗin. So gashi nan mun yi pasting. So gashi nan ya fito, sai mu taɓa kansa kamar haka. So idan ya buɗe mana a nan wajen, za ku ga wannan shine position ɗin da muke kai a can wajen 160K kenan. So kun ga tun daga wajen da dev ɗin ya saya shine aka tashi har zuwa can. So yanzu abin da ya kamata mu yi shine sai mu kunna wannan RSI ɗin nan kamar haka. So idan kuka zo za ku ga akwai layi guda uku da suke kan wannan RSI ɗin. Akwai na ɗaya, akwai na tsakiya, akwai kuma na ƙarshe. Na ƙarshe shine mai 76.75, na tsakiya shine 59.9%, na ƙarshen ƙasa shine 43.05. So dalilin da ya sa kuka ga mun tsaya a wannan wajen 160 ɗin, so kasuwar ta zo ta haura wannan mai 76.75 ɗin nan, RSI kenan. Ta yi breaking sama ta nan, sai ta sauko ta ƙara taɓa na ƙasa. So a nan sellers ɗin sun yi taking profit, a buyers sun yi taking profit nasu, sai aka sauko pullback gaba ɗaya, aka yi baya, aka sauko zuwa na ƙarshen ƙasa. Daga nan sai dev ɗin ya saya, aka ƙara komawa aka yi breaking wannan na saman kenan. To dalilin da yasa ake yin wannan, idan har buyers ɗin suka ƙara suka kasa ci gaba da wannan riƙe position nasu, suna sayarwa kenan. To wannan dalilin shine zai sa a kasa breaking wannan na saman. Ko da an yi breaking ɗin, zai tsaya a nan wajen ne, saboda dole a nan idan aka yi breaking, ko kaɗan aka yi breaking, za a samu wato sellers a daidai wannan wajen. Saboda ko a nan ka hau layi na biyun nan aka breaking na sama da kai, to ka samu abin da ka samu, wasu sukan fita a wannan lokacin. So wannan dalilin shine yasa dole za a yi consolidation a nan wajen, ko kuma kasuwa ta tsaya a waje ɗaya kafin a samu trend ɗin ya riƙe matakin da yake. So wannan shine ɗan short bidiyon da zan yi a nan kafin mu ci gaba, saboda ba ma so bidiyoyin su dinga tsayi, a kaɗan kaɗan za su fi jin daɗin kallo. So idan a Twitter ne, kai bookmark, kai retweet, kai liking, kai follow. Idan a YouTube ne ma, kai subscribe, sannan kai sharing bidiyon.